Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da wannan lokaci da muke ciki. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To dai, Dauda Kahutu Rarara ya fito ƙiri da muzu ya bawa Abba Gida Gida da shi da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso haƙuri duk akan abubuwan duk da suke faruwa. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashin nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaran mu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Gaskiya wannan abu da Dauda Kahutu Rarara yayi, mutane da yawa suna cewa Dauda Kahutu Rarara wannan abun kunya ne gare shi, inda taya zai fito ƙiri da muzu ya ba su haƙuri. To amma dai Dauda Kahutu Rarara ya fito ne ya ce duk wa'annan abubuwa da suke faruwa a kafafen social media da abubuwan da suke faruwa a fili da zahiri da a ɓoye. Inda Dauda Kahutu Rarara ya ce wa'annan abubuwa ba duk sanadinsa suke faruwa ba, to duk jam'iyyar da ya ɓata wa rai Allah ya ba su haƙuri. To amma dai mutane da yawa suna cewa wannan bayani da Dauda Kahutu Rarara ya yi yana so ne ya bawa jam'iyyar NNPP haƙuri don domin ta ƙyale shi ya zauna a jihar Kano. Inda Dauda Kahutu Rarara ko ba yau ba, Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi wani proud ko tun a kwanakin baya da suka samu matsala da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ake cewa za a tashi Rarara daga Kano gaba ɗaya, har za a rushe gidan Rarara, inda aka yi ta wallafa wa'annan abubuwa a kafafen social media, har da masu cewa ma an rushe gidan Rarara, inda babu wani abu da ya samu gidan Rarara, inda daga ƙarshe ma sai daɗa jonewa ma da suka yi, sai yasa aka ce ba a shaidar ɗan siyasa. Kuma dai a yanzu dai wannan batu dai da ake faɗa ma mai saurare, tabbas Dauda Kahutu Rarara yana so ya koma jam'iyyar NNPP saboda shi kansa bai ji daɗi na wannan lashe wannan zaɓe da jam'iyyar APC da bata yi ba. Amma dai Dauda Kahutu Rarara a baya dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce kai ya ɓata rawarsa da tsalle don wannan tafiyar ba za a yi ta da shi ba. To amma dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma cikakken rahoto akan wannan gaskiya al'amari da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa. Mun gode mai saurare.